Ba wasu ne mumunai ba, sai waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi Muhammad. Ba shi kenan magana ta kare ba? To sai Allah ya ce ku tsaya ku ji da kyau, su waye ma mumunan ma da suka isa ce mumune ne su. Wai za kanu ma'ahu ko ala amrin jami'in, idan suna zai ce to su waɗannan mumunan su ne waɗanda idan sun kasance tare da manzan Allah ala amrin, bisa wani lamari, ma'ana manzan Allah yana gida sai ce duk sahabbai su zo, kowa ya zo. Don aka taru za a yanke wani al'amari ko na sha'anin addinin musulunci, ko na sha'anin fuqara'ul mu'minina, ko na sha'anin gudanarwa, ko wata shawara da za a yi akan tafiya yaki. Manzo Allah yana nufin za a zauna a yi wani majalisar shura ko za a yi wani mitin. Allah ya ce to su wayannan mumunan idan ya tara su, Allah ya ce lam yazhabu, ko ba sa tafiya. Idan suka zo gaban annabi ba wanda ya isa ya tashi tafi. Lam yazhabu hatta yasta'zinu, sai idan za su tafi sai sun nemi izinin annabi tukuna. Idan ka zo gabansa kana so za ka tafi, wani abu ya taso maka, kar ka tafi ga Allah, ka zauna da izamanka, ka haƙura da buƙatar ka sai sanda ice tashi ka tafi, inji Allah. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce idan sun nemi izininka to kai musu izinin su tafi. Ya ce to ba wasu ne waɗanda suka yi imani da Allah ba, su ne waɗanda sanda za su tashi ba za su iya tafiya ba ya sun nemi izini gare ka. Allah ya ce to su ne kuka ji na ce su ne allazina amanu billahi ko wa rasulihi. Sai Allah ya ce idan sun nemi izinin naka ya Rasulullahi li ba'd sha'nihim, sai Allah ke fa azalli man shi'ta minhu. Kaji mukamin shugaba yana zaunan nan sai ga mutum huɗu ko mutum biyar sun taso, ya Rasulullah wani uzuri ya taso a gida ana neman mu, ko wani hali ya taso yanzu za mu je mu dawo. Allah ya ce ba wai sakin su zaka yi, zaɓi wanda kaga dama ka ce ya tafi, wanda kaga dama ka ce kai ya tafi, in ya tafi zan ƙona shi. Ba zan liman shi ta minhu. Allah ya ce ko wanda kai wa izinin ma in ka ce ya tafi, to in ya tafi wastaghfir lahumullah, nan ne inda yafi ban tsoro. In ka ce ka yadda din su tafi, to biyo su da neman gafara dan kar in kona su, ka neman musu gafara ta, domin dalilin mai isa suka ce kana zaune za su tafi su kuma. Mutane sun san annabi kuwa? Wastaghfir lahumullah. Da kai fa kai musu izinin, amma ai kai kana zaune a gurin ko me yasa ga ka a guri bawa zai tafi wani gu? To gaba tsira da aminci sabbata a gare ni. Allah ya ƙara maka tsira da aminci, ya ƙara mana sanka, zuciyarmu Allah ya dilmiyar da ita a cikin yi maka hidima, cikin tsayawa kan lamarinka. Wannan dai aya tana nan Qur'ani malam. Maganar haɗuwar su ce fa a tare da annabi. Idan ka tashi zaka tafi ma sai ka nemi izininsa. Allah ya ce waɗanda suke neman izininsa a guna su ne mumunai. To yanzu an gama da jiya duk su sun tafi sahabban nan. To yau kuma ya muke ciki? Ko aya ta daina aiki? Yanzu ma take aiki. Yanzu take aiki. Mu kasance tare da shugaba a cikin kowane irin hali na so shi, so na gaskiya. Mu san me Allah yake nufi Da waɗannan zantuka da matsayinmu a gaban annabi, girmama shi, kar mu masa wasa. Wallahi wannan aya jiya in na motsa ina bacci sai in je baccin ya tafi, sai in je baccin ya tafi. Yayi maka izinin fa ka tashi ka tafi. Allah ya ce neman musu gafara, dan ban ga me dalilin da zai sa bawa ina gabanka kuma i tashi ya tafi wani guri ba, domin duk gun wanda zai je kai ne gaba, me yasa zai tafi? To neman masa gafara, ka ce in yafe masa, sai in maka gafara. Nastaghfir lahumullah. Allah ya ba mu san sa. Allah ya sa mana daga cikin masu masa ladabi. Allah ya sa mana daga cikin masu masa ladabi.